Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Lokaci yayi wanda yake ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, a fito a taimaki 'yan jam'iyyar APC.
To idan kun isa kusa a yi, to ku buɗe wata jam'iyyar.
Babban wanda za ka yi faɗa da shi shine wanda yake adawa da kai ko Kwankwasiya ko wasu jam'iyya ta daban.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Rikicin cikin gidan jam'iyyar APC dai har yanzu akwai sauran rina a kaba, domin kuwa yanzu haka uwar jam'iyyar ta ƙasa na cewa har ya zuwa wannan lokaci ba ta yi tozali da hukuncin kotu ba kan batun tabbatar da hancin ɓangaren Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Yayin ganawarsa da manema labarai, sakataren kwamitin riƙon jam'iyyar na ƙasa Mr. John James ya ce ba su aika wasu kwamitoci daban-daban ba yayin gudanar da zaɓukan shugabancin jam'iyyar na jihohi. A cewar James, suke da alhakin shugabancin APC kuma ba za su ce komai akan hukuncin da ba su gani ba, domin kuwa har yanzu ba su ga waccan takarda ba. A don haka suna buƙatar ganin wannan hukunci gabanin furta komai. To amma a wani salo mai kama da tufka da warwara, a wata sanarwa da gwamnatin Kano ta fitar mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba, ta ce tuni kwatar jam'iyyar ta ƙasa ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun farko ta yanke. Ta cikin wannan sanarwa dai Comrade Muhammad Garba ya ce ɗaukaka ƙarar da uwar jam'iyyar ta yi ya sanya kotun ta sanya ranar 16 ga wannan wata na Disamba domin fara sauraron koken. Ire-iren waɗannan abubuwa dai ana ganin na ƙara gwara kan mabiya, musamman 'yan jam'iyya na ƙasa da suke tallafa da jam'iyyar. To amma wani abin tambaya shine, ta ina uwar jam'iyyar ta samu waccan sanarwa da har za ta ɗaukaka ƙara? Gabanin wannan amsa bari mu yawayi masana doka. Shin idan kotu ta yi hukunci, wa ke da alhakin sanar da wanda aka yi hukunci a kansa? Barista Umar Usman Ɗanbaito ya amsa mana wannan tambaya.
Duk sa'ilin da kotu ta yi hukunci, to wannan hukunci na kotu dole ne kowa yi masa biyayya. Sannan kuma a shara'ance mutum dan bai sami kwafin hukuncin kotu ba, wannan baya nufin cewa zai yi wa wannan hukuncin rashin biyayya. Kuma duk sa'ilin da aka yi ƙara, mutukar ita uwar jam'iyya tana daga cikin kunshin waɗanda aka yi ƙara, to ai kotu ba ta da wani nauyi ko haƙƙi ta ce sai ta aika musu da oda ko kwafin oda, tunda mutukar kana da lauya a gaban kotu, to kasantuwar lauyanka a gaban kotu ya ɗauke nauyi akan kotu na sai an sake aika ma da kwafin oda.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. Kuma dangane da wannan gaba, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, kwamishinan raye karkara, na cewa yana da abun faɗa.
Dama aini tuni na yi bayani, na ce ai uwar jam'iyya ta ƙasa aka kai ƙara wadda ta gudanar da zaɓe, kuma ta ce ba ta samu wasan macin kotun ba, amma dai tunda da mu a ciki, mu mun yi iya bakin ƙoƙarin mu muga cewar an yi appeal, kuma gaskiya ta tabbata domin zaɓen mu suka sani, kuma dukkanin abubuwan da suke faɗa ko suke zargi a kai, ai dama gaba ɗaya sam su ba su yi zaɓen mazaɓu ba, su yi na local government ba, na jihar ma sun yi ba daidai ba domin ba aiko musu da wakilai ba. Uwar jam'iyya ta tabbatar yanzu daga bakin sakataren jam'iyya na ƙasa namu suka sani. Kuma dama wannan hayaniya da ruduwa an saba, mun yi ta Kwankwasa a baya, an faɗa an ce ba za a rantsar ba, an je kotu ta ɗaya, ta biyu, ta uku, an nasara. Kuma har yanzu wayannan mutanen kwamiti da ya zo, mun yadda mun ce duk kuskuren da suka nema a zo a zauna, abin da suke da korafi a yi, amma zaɓe an riga an yi, ba za ka raba jam'iyya ba tun da ka riga ka yi zaɓe. Wannan wani abu ne wanda za a zo kuma abin da ake da tambaya a kai ko a gyara, a gyara, a ci gaba da tafiya tare, ba faɗa ba ne. Babban wanda za ka yi faɗa da shi shine wanda yake adawa da kai ko Kwankwasiya ko wasu jam'iyya ta daban. Saboda haka mun gode Allah, dama mun faɗa gaskiya za ta tabbata, kuma a jira abin da kotun za ta yi, da ta ɗaya da ta biyun da ta ƙarshe, kuma in Allah iya da za a yi nasara. Fatan mu da burin mu shine tunda a jam'iyya suke su zo mu ci gaba da mu'amala tare.
Kwamishinan raye karkara kenan, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Duka dai ana ganin hakan na da nasaba da matsayar mabiya jam'iyyar APC, musamman ina za a makale domin dai amfana ko kuma sharɓar roman demokaradiyya. Sarkin noma Sani Yalo Gurjiya Ya shigo da kira ga gwamnan Kano wajen tallafar 'yan jam'iyyar domin dai samun ƙarfin gwiwa a zaɓen 2023.
A fito a taimaki 'yan jam'iyyar APC domin 2023 mu ci zaɓe. Mutanen da suke tunanin 2023 idan jam'iyyar APC ta faɗi, gwamna ne ya faɗi, ba gaskiya kuke faɗi ba. Akwai 'yan majalisun jiha, akwai 'yan majalisun tarayya, dukkanin wani mai madafun iko kuma a cikin wannan gwamnatin da shi aka faɗi. Mai girma gwamna, ka kirawo 'yan majalisun jiha, ka kirawo 'yan majalisun tarayya, domin duk watan duniya mai girma gwamna ina bai 'yan majalisun jiha haƙƙin su don su taimaki 'yan jam'iyya. Amma magana ta gaskiya, 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano suna koke-koke wajen rashin taimako. To mai girma gwamna, ka kirawo mutanen nan ka gaya musu gaskiya, su yi koyi da ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, su yi koyi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar na Bunkure Kibiya, jarumi abokin tafiya Right Honorable Kabir Alasarar, su yi koyi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada Alasan Ado Doguwa, su yi koyi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Fage, shine Baba Mai Gonar Ofa, mutumin da yake taimakon al'umma ba dare ba rana. In mika godiya ga mutanen da suka zo yi mana ta'aziyya a wannan satin da ya huce. Akwai mai girma shugaban kokas, mai girma jagoran jam'iyyar APC na karamar hukumar Bunkure, Alhaji Uba Gurjiya, da Allah yi wa matarsa rasuwa, muna mika godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai shugaban karamar hukumar Bunkure da mai girma shugaban karamar hukumar Rano da mai girma shugaban karamar hukumar Kibiya. Wayannan shugabanni ne yan amana.
Sani Yalo Gurji yake nan, ɗan siyasa daga kudancin wannan jiha. A wannan yanki dai har ila yau, Ali Aminu Kiri ya shigo da fayyace nagartar wakilin mutanen Kiru a zauren majalisar dokokin Kano, musamman da ya ce yana gabatar da ayyuka ga al'ummarsa.
Domin ba za mu fasa zuwa mu yaba mai ba, mutum ne mai yi wa mutane ayyuka, yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, gata yayi, babu adadi, babu lissafi. Kaf yan majalisar jihar Kano babu wanda ya kai Honorable Kabiru Hassan da shi yin ba da doka, domin shi idan ya kai tashi a majalisa ya faɗi magana, bayan yana magana ta Kiru local government ba, yana magana ta jihar Kano gaba ɗaya. Saboda haka idan ana magana doka kan ma ai ma yi magana a ce ma za a ɗauko wani Kabiru Hassan da shi a ce za a yi mai magana wani wai baya kai motion.
Aikin da me da me yayi wanda za a iya faɗa wa al'ummar karamar
Ayyuka ne da yawa wanda ba za su lissafi su ba, babu adadi. In ana magana ta makarantu, in ana magana ta asibiti, in ana magana ta komai ma, Honorable Kabiru Hassan da shi yayi shi, kuma dole mu fito mu yaba mai. Duk wanda zai zo ya ce zai faɗi magana akan Honorable Kabiru Hassan da shi, to ba za mu ƙyale shi ba, wallahi sai mun fito sai mun yi magana, domin yayi. Idan mutum yana da ja, to lalle lalle ya zo gurin mu, mu za mu ɗauke shi, za mu kai shi, za mu nuna mai aikin. Kullum in muka zo sai mun yawa mai girma tsohon ciyaman Alhaji Nasiru Ma'azi Kiru, gyare tsohon nama, yaro in baka ci ba kowa ya ci a Kiru. Mutum ne dattijan arziki, dattijan girma. Sannan daga ƙarshe muna yaba wa shi ma ciyaman namu na yanzu, wato Muntar Kwana, mutum ne adali, shi ma muna yaba mai, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ali Aminu Kiri kenan daga jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, Shu'aibu Bello Mariri ne ke yaba wa gwamnan Kano bisa ayyukan raye ƙasa da al'ummar jihar ke tozali da su.
Samun gwamna irin wannan a jihar Kano zai wahala, ga hangen nesa, ga aiki a ƙasa, kuma ga bin doka da oda. Saboda mai girma gwamna ina da hange da aka tashi zaɓen shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, da bi doka da oda. Mazaɓa 10, lokacin gama 44, ya kawo masu zaɓe ɗaya bayan ɗaya, suka zaɓi mai girma ɗan sarki jikan sarki, shugaba mai adalci, dan ba taɓa shugaba adali irin ɗan sarki jikan sarki.
Amma fa baka ganin cewar yanzu rikita-rikitar da ake cewar kotu mata su tale shi a matsayin zababben shugaban jam'iyya?
Ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Su dai mutane banda ya san karanta ma haka, ita uwar jam'iyya in 'ya'ya suna faɗa, in dai da ina da tarbiya ba zai ƙoƙari ya tafi kai kotu ba, shi ya fara jiran iyayen shi me suka ce, in sun kasa sannan shi ya tafi kotu.
Hakan ba shine
Kowa ce. Ina mai tabbatar ma mai girma shugaban jam'iyya, uwar jam'iyya ta ƙasa, ita da kanta ta ce bata turo kowa wakilci ba he shugaba mai girma gwamna Kadimin Islam. Kuma a dokar jam'iyyar APC, duk inda gwamna yake a Najeriya shi yake da shugabancin jam'iyya.
Ya aka samu tasgaro a Kano?
Ba za ka hana mutum abin da ya ga dama yi ba, kowa ina da yancin shi, amma ita ma jam'iyya za ta yanke hukunci.
To amma Shu'aibu Bello Mariri na faɗin hakan a gabar da shi kuwa Kabirin Garu Limawa ke kokawa kan hanyar su da ta tashi daga kwanar 'yan shana zuwa garin Limawa wajen rashin gyara ta, wanda ya ce hakan na kawo musu tasgaro a harkokin sufuri.
Mu a tamu local government din muna da zababbun 'yan siyasa irin waɗancan na Dawakin Kudu da ɗan majalisar tarayya da na jiha da ciyaman, amma ba ma ganin ayyukan alheri irin wannan da suke gudana a can. Mun tsallaka Dawakin Kudu wallahi da taron ja'in. To kaga hanyar da ta kama daga kwanar 'yan shana zuwa masallacin jama'a Lima ta fi shekara 3 babu wani ɗan siyasa da iza mata ƙasa baro ɗaya dan ya ji daɗin abin alherin da wannan talakan suka zaɓe shi.
Kuma kun bibiya kun ga a ina gizon ke saka?
Wannan mutane dai kaga Tun da suka zo suka tafi suka dare suka tafi, alƙawarka iri-iri sun yi sun gewaya. Ina tabbatar maka wannan hanya a kuma ta gabas babu hanyar da tafi kowace ɗaukar ɗan adam sama da wannan hanya.
Wane yunkuri kuka wajen sanarwar da mahukuntan yankin?
Wallahi ja'in wannan yankurin da muka yi, an yi duk ɗan siyasa nan an kira su, an kira su ta waya, duk mun je ba mu samu nasarar waɗannan mutanen ba. Ai sun san guraren.
Yanzu me buƙata ku a hanya?
Yanzu mu buƙatar mu wani hanya a taimaka mahukuntan nan su kawo mana ɗauki akan wannan hanya ta mu, hanyar yan shana wacce bille daga kwana yan shana ta tafi masallacin jama'a Limawa, da kuma wacce ta bullo daga Zara ta tafi unguwar Rimi. Muna neman taimako ga waɗannan shugabanni namu zababbu su taimaka da wannan ayyukan alheri da ake yi, mu ma abin ya zo ga wannan gurare namu. Sannan wannan baiwa Allah Hajiya Kubara, Allah ya saka mata da alheri, inda ta haskaka wannan gari namu muke hasken wutar lantarki, ita ma Allah ya saka mata kabarinta.
Kabirin Garu Limawa kenan daga karamar hukumar Kumbotso. A wannan yanki dai wata sabuwa ce ke bullowa kan sha'anin ciyar da ɗalibai na gwamnatin tarayya, domin guda cikin masu wannan aiki Munira Adamu Na'ibawa na korafin cewa ana yin baba na ɗaka ne kawai amma gemu na waje.
Yanzu ni nan ne muka je karɓo makaroni makaranta. Yara na suka tadda wasu a bakin gate suna ɗan shaye-shayen su. To suka leƙa suka ga ba kowa, ba a kawo makaroni ba, suka ce ku yara me kuke nan? Suka ce a makaroni muka zo mu karɓa. Wani maka suka ce ku kauce na ba kowa a makarantar nan duhu. Yara suka duwa da gudu suka ce wallahi ba za su sake zuwa makaranta karɓa abinci ba. Saboda wallahi 'yan shaye-shaye suka gani da wuka sun ce za su burma.
Kun taɓa yin kuka cewar ga halin da kuke ciki?
Abu mu taɓa yi ba, amma dai yanzu dai muka ga abin ya ci tura. Kuma yanzu mu in mun ga dafa abinci mu ba yara su je su kai. In sun da su hau a daidaita su ka, sannan kuma in za mu karɓo abincin sai mun biya a daidaita. Wannan tsari yanzu fa gabaki ɗaya ba ma samun
Ma'ana abin da kuke samu yana tafiya kenan a harkar hawan abin hawa?
Duk yanzu abin da muke samu dama yanzu an ba wani abu muke samu ba sai wahala.
Ke kamar makaranta nawa kike ciyarwa?
Mutum 100 nake ciyarwa. Kuma da wake za a ba mu kwano biran alale, yanzu kuma 1.5 muke sawa. Da Allah da Annaba a duba wani al'amari a gani. Kina zaune a gida a bugo a ce mai gida iya zaune a ce ki je ƙarfe 9 ki karɓi abinci makaranta. Wannan tsari ba zai ba. Kuma in yaro ka tura cikin duhu baka san abin da ya samu da yaro.
Munira Adamu Na'ibawa kenan. Mu je ga wani taron ƙaddamar da littafi da ƙungiyar Alƙalami Ya Fi Takobi da kuma ƙungiyar Gaskiya Dokin Ƙarfe suka shirya. Kuma yayin wannan ƙaddamarwa an jiyo Ɗahiru Ahmad Mai Huddadu na wasu jawabai, ciki har da bayar da tallafin naira 400,000 ga wannan ƙungiya.
A matsayin yadda aka mutunta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ba dan ya fi kowa ba, ina jin kusan duk gurin nan ni kaɗai ne ɗan siyasa. Ba dan kuma a'a yayi wani abu wanda ake kallon kamar shi ne ya fi kowa, a'a kyakkyawan abin da ya yi a ranar Maukibi da kyakkyawar abin da ya yi a ranar Takuta, wanda shi ne na farko ya ba da naira miliyan 6 muka ɗau gidan talabijin aka kawo yadda take wakana a filin zagayen Takuta. Motoci suka dinga bi da hoton AA Zaura suna zaga suna bayarwa. Sannan ranar Kadiriya yana can birnin Paris ya turo da naira miliyan 2 ya ce a sai ruwa, a sai lemo, a samar da abinci, a yanka sa, a je a kai abinci wannan gurin. To irin wannan abu da AA Zaura yake yi da kuma irin gine-ginen Islamiyu da irin gina a ba da gudun motsa irin wayannan abubuwa ya sanya mu muka ci wannan arziki, ba dan mun fi kowa ba, ba kuma dan ba kwa son kowa ba, ba kuma dan ku 'yan siyasa ba ne, sai dan mutunta wanda ya mutunta ka, kamar yadda aka ce ka gaida mai gaida ka. Da izinin Allah da taimakon Allah, kamar yadda za mu ba da abin da muka zo da shi a yanzu na naira 200,000, sannan in an jima za a neme ni zan ƙara ba da wata 200,000 kafin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya dawo daga ƙasar Paris.
Kammala jawabin Ɗahiru Ahmad Mai Huddadi ke da wuya, sai shi ma Naziru Musa Shehu Marmara ya jawabin godiya.
Ya cika alkawarinsa da ya yi na zai ba da 400,000, ya ba da 200,000 a can wajen taro, sannan kuma a yau washe garin taron ya ba da cikon naira 200,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan iyayensa, AA Zaura Allah ya riko da hannunsa kuma ya sa ya cimma burin da yake buƙata, kuma abin duk da Allah yake yi wa inda suka dafa wa Annabi Muhammadu tun daga farko har zuwa yau Allah ya masa dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Madadin kafatanin samarin Marmara da kuma samari masu rajin ƙauna Annabi na wannan unguwa, Allah ya biya buƙata.
Naziru Musa Shehu Marmara kenan guda cikin 'yan ƙungiyar Alƙalami Ya Fi Takobi. A ƙaramar hukumar Gwale kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Khalid Ishaq Disa ne ke wasu jawabai yayin wani shirin inganta tsaron yankin, inda ya bayar da kayan aiki ga ƙungiyar bijilante ta ƙaramar hukumar Gwalan.
Irin wannan abin har kiransu mun taɓa yi na waɗannan dillalan, domin suna da ƙungiya daga can wani garin ko wani wajen masu wani bugo wani dillalin na nan waya ya ce ai ga wasu ban Baki da ne da Allah a sauke su ka sa musu gida. Idan ba kai sa'a ba, mai unguwa bai sani ba, dagacin bai sani ba, bare hakimi wani muhimmin mutum, dama gidan na wani ne an sai da wani, su ma ba san ayin cinikin ba, sai a ɗebi mutane sai a kai su, sai a zubi, sai tafiya ce tafiya, sai rayuwa ta raba gurɓata a tsakanin al'umma. Sannan za a gane cewa ai wani sai ba mutanen kirki ba ne suka zo. An yi mana irin wannan ƙaramar hukumar Gwale ba na mantawa. Shi ma mun taɓa irin wannan kes ɗin a unguwar Dabai. Kawai aka ce mun ga mutane wajen su 20 ana ta bibiyar su, da sun tarwatsa suna yawo ko suna wanke-wanke a gidajen mutane. Suka ga abin ya wuce haka, kullum sai aka gane ma to wai su daga ina su, to irin mutane ne. Da aka fara biyar suka ce su yan gudun hijira ne, daga ba suka ce a su yan wani gari ne, musiba ta koro su, su mene ne ta ƙarshe kawo ku dakata. Na tashi jami'an tsaro suka ce ga DPO ga kowa, na ce ku tattauna a take. Muna magana suna magana ta waya. Yan ina ne? Suka ce yan Katsina ne. Wani gari? Gari kaza. Waye? Duk ku tattaro su. Aka cika su a police station. Na je city boy, ɗauki motoci ku je ku ɗebe su, a haɗa da security da yan sanda, su bar ƙaramar kuma Gwale, su bar Kano, a kai su garin su kyauta, a mai da su inda suke.
Shugaban karamar hukumar Gwale kenan, Honorable Khalid Ishaq Diso. Daga yankin Dawakin Kudu, Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ke godiya ga wani kwamitin jam'iyyar APC wajen sha'anin fitar da ai daga rogo ta fuskar sharɓar roman demokaradiyya.
Kwamitin nan ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah da yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Zogarawa, da wannan sakataren nasa wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Dawaki, aikinsu ya kammala. Gashi nan yanzu mutane sun amsa kira cewa Sani Adamu Gano ya yadda cewa zai yi takarar ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Gashi nan mutane sun fito sun yi dafifi a cikin mazaɓar Gano, sun cika dankam, kowa yana murna. In ka duba tun daga gidan takarda, motoci da babura da mutane a ƙasa zuwa cikin garin Gano, tun daga gigawar Gano zuwa cikin garin Gano, motoci da babura da mutane a ƙasa suna ta tururuwa, mata suna guda, dattijai suna kuka, ana ta farin ciki. Sani Adamu Gano ya amsa takarar majalisar tarayya. Kuma 'yan kwamitin takarar majalisar jiha, Nasiru Ibrahim Matage, lallai ne ku tashi a tsaye. Alhaji Kasim Bako, wallahi zama ya kare muku da kai da SA makabarta dan gidan Alhaji Tamo, ko ya amsa takarar majalisar jiha ko kuma lallai ne mu tafi kotu. Idan ya ki amsa a Dawaki, ya je kotu ya amsa. Wa'annan 'yan kwamiti na Sani Adamu Gano ƙarƙashin jagorancin Isiyaku Bulan Zogarawa da wannan sakatare Alhaji Idris Zakta baban nan Dawaki, Allah ya saka muku da alkhairi. APC muke yi, dan sarki jikan sarki, da mai girma gwamna da ɗan takarar gwamna Murtala Sule Garo.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo daga APC karamar hukumar Dawakin Kudu. Mu ɗauki kalaman Sunusuka ta Madobi da ke wani ƙarin bayani kan batun ganawar Sanata Malam Ibrahim Shekarau da jagoran APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Wasu 'yan gaza gani suke cewa wai ba da yawun ku aka je ba. To ku awa za ku kalli ma da bayan shekarun ku ci dan ya je gurin Tinubu wai sai da yawun ku. Da yawun ku a ina ruwan biri da gada? Malam Ibrahim Shekarau ya gwamna, ya kuma yin gwamna, ina sanata, ya yi minista, kuma Tinubu ya gwamna, ya kuma yin gwamna. Haka kawai dan tafiya ta haɗa ku, tafiya hanya, tafiya kan hanya, ya ku ce wai a'a, wai lalle dan Malam Ibrahim Shekarau ya rufe ƙofa da Ganduje. Tun yanzu kun fara hayaniya, za a ci muku amana a rufe ƙofa ba da yawun ku ba. To dama ba da yawun ku aka tafi, kuma ba ku isa ba a jihar Kano, ba za ku iya ba. Malam Ibrahim Shekarau ya faɗa da bakinsa, shi ba cewa yana faɗa da gwamnati ba, cewa a gyara. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah yanda wannan gyara da su Baba Ganduje da su Murtala kuma hinan kanan hukumomi da su Abdullahi Abbas wanda makiya suke shari kuke ta surutu kan Abdullahi Abbas, to kurin kwas.
Wai su waye wa'ancan mutane kake cewa ba da yawunsu aka je ba?
Ai Bahaushe iya magana ya ce sabon dan damfara ne yake sayar da ya tafi kasuwa, babban burin sa yake saya ya ga kasuwa bakwai ya tsuguna ya kafa wasansa, wanda duk Allah ya kawo ya kalli burin sa ya kalle shi. Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano ba sa'an ku ba ne dama, kuma kuna bai isa ba. To yau cikin ikon Allah abin da suka rufe ƙofa suka da Tunubun, ku ba ku isa ku ji ba.
Sunusi Kata Madobi kenan daga jam'iyyar APC. Kuma da yake mun buɗe wannan babi, Yusuf Uta Hausawa ne ya shigo da kare tafiyar gwaninsa Honorable Abdullahi Abbas kan sha'anin jam'iyyar APC.
Dole ne mu fito mu kare ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar yau da gobe. Waɗannan mutane wayancan wayanda kuka ce kuka ja, kuma ɗan sarki shi ya taimake ku, wai har yanzu ku ne wai za ku ja layi. To idan kun isa kusa a yi, to ku buɗe wata jam'iyyar, shine za ku tabbatar da inganci ku. Mai girma gwamna, ka nemo ɗan sarki ka bashi executive order domin ya share maka.
Waɗannan mutanen.
Amma kuma kotu ta ce tsagin Ahmadu Haruna Zago shine shugaban jam'iyyar APC Kano.
Mu ma mun je mun yi appeal. Mu ba za mu yi biyayya da wancan tsarin ba. Dan sarki muka sani kuma shine layin mu. Waɗannan mutane za ku ga yacce za mu yi muku bankaɗe bankaɗe irin na siyasa.
Dan sarkin da aka ce ya kasa kai jam'iyyar APC ga tudun mun tsira?
Wane ne ya gaya ma mutumin da ya ciyo mana 'yan majalisun jiha na tarayya, kansiloli, ciyamomi, gwamna, shugaban ƙasa shine namu. 'Yan Kwankwasiya ku daina shigowa cikin rigimar APC.
Me ka kuma 'yan Kwankwasiya a ciki?
Saboda su ma sun zo suna taɓa darajar ɗan sarki. Mai girma baban gida amanar ɗan sarki, muna godiya ka ce mu cire takunkumi mu kare ɗan sarki. Mun bi umarnin ka, jam'iyya sai ɗan sarki, kuma gwamna shine jagora ba waɗannan mutane ba. Za ku ga yacce za mu yi da ku a jihar Kano. Maimakon mu ji ka ɗauko mana motion, wai amma kai ne kake rigima da tsagin gwamna. Ba su da amfani, ba su dafa mana ba, mu muka dafa musu.
Yusuf Uta Hausawa kenan wanda fitarsa ke da wuya sai ga Adda'ullahi Baba News ya shigo da kalaman kariya ga tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin game da jika makoshin 'yan jam'iyya.
Maliya shine ansa jama'ar jihar Kano sun ce ba su yarda da wani tsari ba sai tsari na mai girma Malam Sardauna Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma masu girma 'yan majalisun mu waɗanda suke wannan tsagi na gaskiya, na adalci, na amana, tsagi na ganin darajar ɗan adam.
Wannan ba tsarin ka zo ka kare ba, shi yasa wasu al'ummar kake cewa suna faɗin haka?
Tsarin al'ummar jihar Kano nake.
A ina al'ummar jihar Kano suka faɗa?
Jihar Kano su suke ta kira, suke ta yi wa mai girma sanata fatan alheri, suke ta kuma goyon bayan wannan tsagi na mai girma Sardauna Malam Ibrahim Shekarau, suke yin Allah wadai da duk tsarin da baya tare da mai girma sanata, baya tare da tsagin mai girma Malam Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah iya tare da shi, al'ummar jihar Kano suna tare da shi, maza da mata, kai har wajen jihar Kano faɗi ake Maliya mutumin arziki ne, mai mutunci, mai mu'amala, wanda yake ganin darajar dan adam. Sabanin irin su an can mutanen waɗanda ba su da burin su inganta rayuwar al'umma. Mu muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan tsari na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, tsari na farin ciki, tsari na kwanciyar hankali, tsari na mutunci. Alhaji Ahmad Haruna Danzago shine mutumin da zai iya gyara jam'iyyar APC, domin Alhaji Ahmad Haruna Danzago ya yi shugabancin jam'iyyar nan fa a baya an gani.
Adda'ullahi Baba News kenan daga jam'iyyar APC. To amma kalaman ambasada Salisu Tarai na mayar da martani ne ga wani guda cikin 'yan siyasar jihar Kano tare da yin karatun baya irin na siyasa.
Musa Ilyasu, karka manta fa wata riga da wata kafafa da kake ta gidan mai girma Sardauna ne, domin lokacin da aka kawo ka da tsohuwar halarka aka baka kantoma, ba kai ne dan takara ba, Usainu Abdullahi Kubaraci shine dan takarar mu a wannan lokacin, amma aka bashi haƙuri, aka hakurkurtar da shi, aka baka takara, ka kasa cin zaɓe, sai kantoma ka zama. A kantoman nan akalla ba a ƙasar ba aka sake sa zaɓe, ka kasa cin zaɓe, to a hirɗinka baka isa ba, kuma wallahi za mu zo duk abin da ya kama a magana a siyasa za mu zo mu magana.
Da ba ji ku kuna faɗan irin waɗannan kalamai ba, sai yanzu da ya barranta da gidan Malam Ibrahim Shekarau ɗin kuke afka masa.
Lokacin ma da ike tunanin ya riga ya taho jam'iyyar APC, ai bai taba kima mai girma Sardauna ba. Yanzu ma kuma taba kima ta mai girma Sardauna ba za mu raga wa kowaye a jihar Kano ba. Kuma ina godiya ga mai girma Hayatu Bashir Jantile, ka ce akwai faifaye guda uku ko guda huɗu, wannan mu saurari Garba Kore. Muna so jam'iyyar APC ta zauna lafiya, amma dole sai an tabbatar da cewar an san darajar masu daraja, sannan za mu bari ta zauna lafiya. Muna da kaikayi da yawa a cikin gwamnatin nan, an zo an ɓata wa mutane, hatta al'ummar jihar Kano an zo ana ta yanke yanke. Ba za mu gyara wannan ba sai mu zo muna tunanin mu ci mutuncin masu mutunci wanda suka rufa jam'iyyar APC asiri a jihar Kano.
Ambasada Salisu Tarai kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. A yammacin wannan rana ne dai Honorable Sha'aban Ibrahim, wakilin mutanen birni kenan a zauren majalisar ƙasa, ya kai ziyara asibitin Shaka Tafi na unguwar Sharaɗa domin ganin halin da asibitin ke ciki, tare da umarnin sauya gadaje da kuma wasu kayayyakin asibitin. Sai dai kuma bayan fara wannan aiki ne aka yi zargin shugabancin ƙaramar hukumar ya zo tare da hana wannan aiki, lamarin da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗan ke mamakin yadda hakan ta kasance.
Yau an tashi da aiki, an ɗebo masu fenti, masu gini, masu waye, an haɗu, sai 'yan sanda aka ce sun zo an ce a bar wannan wuri. Aka buga mu ce ku bari. Daga baya na kirawo shi mai girma kwamishinan 'yan sanda, na faɗa masa cewa gashi fa an zo za a yi wa al'umma aiki, amma an ce 'yan sanda sun zo, ya ce ba zai yiwu ba. Ya kirawo DPO, aka tabbatar da cewa wannan al'amari daga wurin su ba ne ba. Aka zo aka ce to a ci gaba da aiki. Muka zo aka ci gaba da aiki, wallahi tallahi tashin hankali malam Muzammil, akwai wacce ta haihu, aka ɗauko ta da ita da ɗan aka fito da su waje, aka yi musu koran wulakanci, aka ce a fita da ita, aka kulle duk ɗakunan nan, aka ce ba ma asibitin kwana ake, aka ce ma a rufe, ba ma za a yi aikin bai. Kowanne ɗaki da ɗakin tiyata da ɗakin haihuwa da kaza duka an kulle, an sa kwaɗo, an ce Shi wanda ma ya karɓe ni, wani ana ce masa Mai Hula, ni ba aikinsa yake ba, ɗan siyasa ta ba ne. Al'umma yake wa aiki. Ya karɓe ni, muka je, ya ringa nuna min kaza ya lalace, kaza ya lalace, kaza ya lalace. Nace Allah da za a yi aiki, nauyi ne a kaina ni ma a matsayina na wakilin al'ummar karamar kuma birni. In ina da hali na yi, mutanen gari waɗanda suke da hali za su iya taimaka, balantana mu da aka zaɓe mu. Nace in Allah da za a yi. To maganar da za har an turo mai transfer, an ce an ɗauke shi saboda shi ya ba da na shigo asibiti. An ɗauke shi, an ce an mai da shi a ministry. In charge da aka ce an kawo, roƙon sa yake ku taimaka, ta aiki na nake. Shugaban karamar hukuma ya ce in ba a fita ba zai kore ni daga aiki. Wannan irin gari nake, me suke so al'umman mu su kasance? Ƴaƴana da ƴaƴan shugaban karamar hukumar birni ba sa zuwa wannan asibiti. Ƴaƴan talakawa ne. Dan me inda talaka yake zuwa ba za a kyautata masa rayuwarsa ba?
Honorable, wai wani sai ce da yake a karamar hukumar birni ne, baka ganin ba ku tuntuɓi shi ita hukumar birni din ba a rubuce domin su sani don kaucewa matsala irin wannan?
Na'am. Alhaji, aiki idan za ka yi aiki na al'umma, in dai ba ɗiba za ka yi ba, ba kuɗin da za ka sa ba, ka je ka ce a gyara kaza, a yi kaza. Wace ce karamar hukumar ne? Ni ba constitution ne ya dora ni ba, ni ya je ya tambaya shugaban karamar hukuma. Zaɓe na babu inconclusive a cikin zaɓe na. In yana da iko karamar hukumar birni, ni ma ina da shi, ni wakili ne na al'ummar karamar hukumar birni.
Wakilin mutanen birni kenan a zauren majalisar ƙasa, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokan aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo da Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.